ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sada haɗuwarmu a wannan masallacin mai albarka na masallacin Babu Makka. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya kai haske a cikin kabari. Yau muna 1 ga watan Jumada Ula ne ko? Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula ko? Ɗaya. To biyu, wasu ɗaya ne, wasu kuma biyu. A? Tsakanin ɗaya da biyu ne. To amma ni dai ɗaya na sani. To in yi aiki da nawa tun da dai an sha an yi saɓani. 1 ga watan Jumada Ula, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. To wannan shine darasinmu na 54 a cikin Kitabu Salah. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine abinda muka yi alkawali a jiya na ci gaba da shi, abubuwa guda bakwai wanda su ne dalilin su ne ake ma mutum sauƙi a musulunci. Yadda malamai suka haɗe su a cikin wannan baitin shine: wa'lam bi anna sababa takhfifi fi shar'i sab'atun bila tawqifi, wa dhalika al-ikrahu wan nisyanu wal jahlu wal usru kama abanu, ومرض وسفر وناقص, فهذه السبعات فيما نصوا. Malamai suka ce kasan da cewa duk sauƙin da za a ma mutum a musulunci, to dalilin ɗaya daga cikin abubuwa guda bakwai ne. Abu na farko shine cilastawa. Aka cilasta ka akan wani abu na za a iya ɗaukar ranka, to ya halatta kai wannan abun da aka hana. Na biyu kuma shine mantuwa. Na uku shine rishin sani. Na huɗu shine balaguro. Na biyar shine rishin lahiya. Na shidda shine tawaya, ma'ana ya kasance mutum baya da abun da aka ce sai da shi za a ibada. Na biyar ko kuma ce na bakwai shine al'usru, shine tsanani. Wannan su ne ake ce ma asbabu takhfif, abubuwan da ke sa amma mutum sauƙi a musulunci. Wa'annan abubuwan kowanne daga cikinsu yana da sharuɗa wanda idan muka ci gaba a karatuttuka lokaci zuwa lokaci za mu iya riƙa ɗauko ɗaiɗai daga cikinsu mu riƙa bayanin su insha Allah. Babban misali shine jahilci. Mutane da yawa suna kafa hujja da jahilci a wajen ƙin yin wani abu. To sai dai akwai ka'ida suke cewa laisa kullu jahlin yu'zar bihi sahibuhu. Ba kowanne irin rashin sani ba ne ake ma mutum sauƙi a kansa. Akwai abun da in ma baka san shi ba a shari'ar musulunci, to kana ma a cikin laifi. Shi ake ce ma mata ummu, shi ake ce ma me yake da suna, ad-daruratu al'amma, ma'ana abubuwan da dole ne kowanne musulmi ya kamata a ce ya san su. Yanzu mutum ne zai zo ya yi zina, kuma a musu garin musulmi aka aihe sa, in aka kama sai ce ai shi bai san zina haramun ba ce. Da Allah wannan uzuri ne?
A ba uzuri ba ne. Wannan jahilcin ba zai zama musu uzuri ba, don bai kamata a ce ya jahilci wannan ba. Amma misali mutum ne wanda yake shekaran jiya ya musulunta, sai ya yi zina, sai aka kama shi, sai ce a ai shi bai san da zina haramun ba ce. Wannan yana da uzuri ko bai da uzuri? Yana da uzuri, dan saboda bai jima da shiga musuluncin ba. Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice dai wannan su ne abubuwan guda bakwai. Mun gani a darasin da ya wuce, idan uzuri ya kama na ruwan sama ko tsananin sanyi a inda ake tsananin sanyi ko kuma tsananin iska, ya halatta mutum ya ƙi zuwa masallaci, ya zamna a gidansa ya yi sallah. Inda har muka gama a wajen kiran sallah, sunna an sunnanta ladan ya ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku. Wannan jumlar ana iya faɗinta da nau'uka guda uku. Nau'i na farko shine ladan yana iya lokacin da ya zo wajen hayya ala sala hayya ala fala sai ke cewa haka, sai ya ce sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ci gaba da kiran sallah. Kun ga ba a ce hayya ala sala ba, ba a ce hayya ala fala ba. Nau'i na biyu shine ladan zai iya cewa hayya ala sala hayya ala fala, bayan su sai ya ce sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajen ku, yi sallah a gidajen ku. Kenan kawai misali inda ake sa as-salatu khairu minan nawmi ko, wannan shine kenan nau'i na biyu kenan. Nau'i na uku shine sai ladan ya kare kiran sallansa yanda ake yi. Bayan ya kare kiran sallah sannan sai ce sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum. Ana gane da kyau ko? Duk wanda ladan yayi an samu a athar da dalilai akan haka. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ce za mu tashi babul jumu'ati lil mamluki wal mar'a. Babi mai bayani akan jumu'a ga bawa da kuma mace, ma'ana hukuncin jumu'a ga bawa da mace, hal dole ne akan su? حدثنا عباس بن عبد العظيم حدثني إسحاق بن منصور حدثنا هريم عن إبراهيم بن محمد بن المنتشر عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الجمعة حق واجب. Ita juma'a wani haƙƙi ne da yake dole ala kulli muslimin, akan kowanne musulmi, fi jama'atin, kuma ya yi ta a cikin jama'a, illa arba'atan, sai dai mutane guda huɗu. Abdun mamlukun, bawa wanda yake an mallake sa, aw imra'atun, ko kuma mace, aw sabiyun, ko kuma yaro, aw maridun, ko kuma maras lahiya. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce Tariq ibn Shihab qad ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Tariq bin Shihab ya ga manzon Allah wa lam yasma' minhu shay'an, sai dai bai taba jin hadisi daga gare sa ba. Ana gane da kyau ko? Sahabbai sun kasu kaso biyu. Akwai sahabban da ra'awun nabiyya wa sami'u minhu, akwai sahabban da ra'awun nabiyya wa lam yasma'u minhu. Sahabban da sun ga manzon Allah amma sun ga manzon Allah kuma sun shi daga gare sa. Akwai sahabban da sun ga manzon Allah da nesa amma ba su ji maganar sa, ba su taba ɗaukan hadisi daga gare sa ba. To irin wannan sahabban idan suka rawaito hadisi ana ce masa mursalus sahabi. A ka'ida ko ta malaman hadisi shine marasilus sahaba maqbula. Hadisi mursal shine hadisin da minhu sahabiyyu saqat, ma'ana ba a kawo sahabin da ya gayi hadisin ba. Domin duk sahabin da bai taba jin magana daga manzon Allah ba, kuma in ya ce manzon Allah ya ce, to tabbas wa ya faɗa masa wannan magana? Wa ya faɗa masa wannan magana? Sahabi dan uwansa. To kenan ya ce kai tsaye manzon Allah ya ce, kenan askata sahabiyu, bai kawo wani sahabi ba. Da a ce shi ba sahabi ba ne, to da wannan hadisin ba za a karɓe sa ba. Da a ce shi tabi'i ne misali ya ce manzon Allah ya ce, ba za a karɓa ba.
Shi ake ce ma mursal, amma ana cewa marasilu sahaba maqbula. Su sahabbai idan suka ce manzon Allah ya ce, ko da ko an san ba daga manzon Allah suka ji wannan maganar ba, to za a karɓi hadisin su, li'anna sahabata kulluhum udulun thiqatun athbat. Domin sahabbai adillai ne kai tsaye, ba a tantama akan me yake da suna ingancin su da adalcin su. Wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice wannan hadisin abin da yake nunawa shine Juma'a wajibi ce akan kowanne musulmi kuma ya yi ta a cikin jam'i, sai dai wa'annan da aka faɗi, bawa da mace da yaro ƙarami da kuma mai rishin lahiya. Ana gane da kyau ko? Ba wa'annan ba ne su kaɗai. A nan manzon Allah ya faɗi wa'anda ainin su ne, amma kuma akwai asbab, sabubba. Daga cikin sabubba akwai almarad, daga cikin sabubba akwai as-safar, daga cikin sabubba akwai al'usr da abin da ya kama da haka. Kenan mace ba dole ba ne ta zo juma'a, amma kuma in ta ce za ta zo, sai a me? Sai a barta, baka da daman ka ce ba za ka hana ta ba. Domin manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallacin nan Allah. Amma sai ya ce wa buyutuhum khairul lahunna, amma su tsaya gida su yi sallah shi yahimi shi musu. Hatta sallar juma'a mace ta tsaya a gida ta yi azhar shi yahi mata me? Shi yahi mata alkhairi. Ana gane da kyau ko? Amma kuma in ta ce za ta zo sai a barta ta zo. Babul jumu'ati fil qura, babi mai bayani akan jumu'a a alqura. Wannan kalmomi mutaradifat ne, alqura da almudun, alqarya da almadina. Bambancin alqura ko alqarya shi asali dai suka ce kullu makanin ittakhidha qararan yusamma qaryatan, duk wurin da aka riƙe shi wajen zama ana ce mishi alƙarya. Shi kuma Madina, shi duk wurin da mutane suka yi yawa sosai to ana ce mishi Madina. Kenan bambancin Madina da bambancin ƙauye da birni shine shi ƙauye mutane ne wanda ba su da yawa, shi kuma birni mutane ne masu me? Mutane ne masu yawa. Kuma sannan ƙauye mafi yawanci su ne waɗanda ba su waye ba, ma'ana abubuwan rayuwa ba su yawaita ba a wajensu, dogarar su kawai noma da kiwo ne, to ana ce masa ƙauye. Amma birni kuma abubuwan rayuwa sun yawaita, an samu ci gaban rayuwa, to wannan wurin ana ce masa Madina. Wannan shine kenan. To nan ana bayani akan waishin mutanen ƙauye dole ne juma'a akan su, shine babin zai bayani. حدثنا عثمان بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله المخرمي، لفظه قال حدثنا وكيع عن إبراهيم بن طهمان عن أبي جمرة عن ابن عباس قال إن أول جمعة جمعت في الإسلام، للي جمعة تفرقوا دا أكفاري أمسلنشي بعد جمعة جمعت في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة، bayan jumu'ar da aka yi a masallacin manzon Allah na Madina, la jumu'atun jumi'at bi Juwasa'a, ita ce jumu'ar da aka yi a ƙauyen da ake ce ma Juwasa, qaryatin min qural Bahrain, wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan ƙasar Bahrain, domin yanzu ƙasa ce, a can da gari ne, birni ne babba. Qala Usmanu, Usman ya ce qaryatun min qura Abdul Qais, wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan Banu Abdul Qais, ma'ana jama'ar Abdul Qais. Ana gane da kyau ko? Mu yi da hadisi na biyu sai mu abin da dai wannan hadisi yake nuhi shine Ibnu Abbas ya ce Juma'a ta farko da aka fara yi bayan Juma'a ta masallacin Annabi da yake Madina ita ce Juma'ar da aka yi a ƙauyen menene Juwasa. Ana gane da kyau ko? Muhallu shahid dan ya nuna muna hatta a ƙauye kenan ana me? Ana Juma'a. Malam ya ce wannan dalili, wannan hadisi dalili ne akan wanda suke cewa ba a Juma'a a ƙauye. Akwai masu wannan ra'ayin, birni ne ake Juma'a, a ƙauye ba a Juma'a.
Dalilin su kuma ƙauyukan da suke kewaye da Madina ba a yi sallar Juma'a ba, ba a yi masallacin Juma'a ba, duka gangarowa suke su zo masallacin wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin su. To amma wannan hadisi ya nuna su wancan busi ba ne dan suna ganin suna iya su zo a masallacin wa, suna ganin su tsaya garin su su yi sallar Juma'a sun yi ma kansu ne asara. Shi kwaɗayin lada ne yasa suke zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙauye. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ابن إدريس عن محمد بن إسحاق عن محمد بن أبي أمامة بن سهل عن أبيه عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك وكان قائد أبيه. Me yake da suna Abdurrahman ya kasance majayin ma'aifinsa ne ba'da ma zahaba basaruhu, bayan ganinsa ya tahi. Ka'ab yana ɗaya daga cikin sahabban da suka rasa idanunsu kamin su rasu. An abihi, daga ma'aifinsa Ka'ab ibn Malik, Ka'ab dan Malik, annahu kana idza sami'a an-nidaa. Ka'ab bin Malik ya kasance idan ya ji kiran sallah yawmal jumu'a, ranar jumu'a, tarahama li As'ad ibn Zurara, yana yin at-tarahum. At-tarahum shine kace rahimallahu fulan. An gane da kyau ko? Misali da muka buɗe karatu mun ce Allah ya ji kan mai wannan masallacin, kenan tarahamna lahu ay talabna rahmata lahu, kenan shine tarahama li As'ad ibn Zurara, sai ya ce rahimallahu As'ad bin Zurara, Allah ya ji kan As'ad bin Zurara. Da ya ji an yi kiran sallah sai ya ce haka nan. Fa qultu lahu, sai nace masa idza sami'ta an-nida'a tarahamta li As'ad ibn Zurara, na ga duk in ka ji kiran sallah na Juma'a kana neman gafara ga As'ad bin Zurara. Qala, ya ce li annahu awwalu man jama'a bina fi hazmin nabiti. Abin da yasa nake neman masa gafara dan shine farkon wanda ya fara yi muna Juma'a a wani gari ko a wani wuri da ake ce ma Hazmun Nabit min harrati Bani Bayada, a me yake da suna hawa na hayi na Bani Bayada. Abinda ake ce ma harra hiya ardun ta'luhu hijara, shine wurin da bakaken duwatsu suke akai, kaman tudu. Mu a yanzu za mu iya tudu ko za a iya cewa hayi. Idan ka je Buza, ina yan Buza, ba dan Buza ba nake, amma dai da'awa ta kai mu mun hau kororo da sassako da abin da ya kama da haka. Akwai hayi, akwai mi, akwai kwari. To hayi su shi suke ce ma harra. Yace min harrati Bani Bayada, a hayi na mutanen Bani Bayada, fi naqi'in, a wajen naqi'a. Naqi'a shine inda ruwa suke kwantawa, ana iya cewa korama ko tabki. Kenan a cikin naqi', ma'ana wajen makwantar ruwa, yuqalu lahu, wanda wannan makwantar ruwa ana ce mata naqi'ul khadimat, ana ce mata qoramal khadimat. Qultu, sai nace kam antum yawma idin, to lokacin da kuka yi wannan juma'ar kun kai adadin mutum nawa? Qala, sai ya ce 40, mun kai mutum 40. Ana gane da kyau ko? Jayyid. Wannan hadisin shine dalilin maluman Shafi'iyya da suka ce sallar Juma'a ba ta shar'antuwa sai ga mutum 40 zuwa sama. Ana gane da kyau ko? Wannan hadisi na daga cikin dalilin su. Su a ra'ayinsu sallar Juma'a sai an kai 40 zuwa sama za a iya yin mi? Za a iya yin sallar Juma'a. To amma gaskiya magana ce wadda take ba ta da inganci, domin da aka ce mutum 40 a nan, ai ba an ce ba dole sai mutum 40 ko? Ba yana nuna ba da ba su kai 40 ba za su yi ba, ba za su yi sallar ba. Akwai wanda suka ce mutum 30, ƙasa ƙasa akwai wanda suka ce mutum huɗu, ƙasa ƙasa akwai wanda suka ce mutum uku, akwai wanda suka ce a'a, jam'i kamar yadda kowace sallah jam'i mutum biyu ke farawa, to haka ita ma sallar Juma'a har mutum biyu suna iya su yi suna iya su yi sallar Juma'a. Akwai masu wannan ra'ayin. Wallahu ta'ala a'lam. Ma dai a taƙaice sunna karara babu inda aka bayyana ga adadin da ake iya me ake iya yin Juma'a. Wannan shine kenan. Na'am. A takaicen uwa masu girma, wannan hadisan suna nuna muna kenan hatta ƙauye ko mu ce zango suna iya su shirya sallar su ta me, su shirya sallar su me yake da suna ta Juma'a. Mala ya ce babu idza wafaqa yawmul jumu'ati yawma idin. Babu mai bayani akan Idan ranar Juma'a ta yi daidai da ranar Idi, ran Juma'a kuma ya kasance ranar nan ce Idi, to ya za a yi? Shekara me yake da suna irin abin da duk shekara sai an yi rikici a kai ko? Amma haka wanda ya so ne ke sa kan rikici. Wanda ya so shi ne ke sa kan rikici. Ana gane da ke ko? Haddasana, za ku gani abin da ya sa nace haka. Haddasana Muhammad ibn Kathir akhbarana Isra'ilu. Isra'il ya ba mu labari. Wannan sunan ban ji ana sanya shi ba, ban taba jin mai suna Isra'il ba. A raya wannan sunan Isra'il. An gane da kyau ko? Wani zai ce kai ka a zo a ce mishi Isra'il. Ba in ka ce in ka samu ɗanka Isra'il, kai ai da niyya za ka yi. Waye Isra'il asali? Annabi Yaqub alaihi salam shine Isra'il. Su ne banu Isra'il, ai banu Yaqub. An gane da kyau ko? Amma dai kuma in kana shakka to ka ƙasashe alkhairi. Ka a zo ana yaƙin Filistin da Isra'il, ai ta a me yake da suna, ai ta hararan ɗanka. Wannan shine kenan. Akwai wani suna da muka wuce, shi ma suna mai kyau, Tariq. Shi ma sunan sahabi ne, kun gani, amma ban shi ana yawan sa shi ba. Tariq. An gane da kyau ko? Akwai wani suna da naje yan bariki na sawa, Tariq Ramadan. Ni ban san me suke nihi da wannan suna ba. Wani malami ne a France, a Europe, shi ke da wannan sunan. To sai suna sa maɗiyansu wannan sunan Tariq Ramadan. In ka ce Ramadan ba laihi, in ka ce Tariq shi ma ba laihi, suna ne, amma a haɗa biyu, an gane ko? To sunan ɗan wani da uban wani ne kasa wuri guda. Ala gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan Tariq, ka zaɓi Tariq ko kuma ka zaɓi Ramadan ke, raba su ake yi. Yace Isra'il ya ba mu labari, kuma kun ga Isra'il tabi'i ne kuma. حدثنا عثمان بن المغيرة عن إياس بن أبي رملة الشامي قال شهدت معاوية بن أبي سفيان. Yace na ga Muawiya dan Abu Sufyan wa huwa yas'alu Zaid ibn Arqam, yana tambayar Zaid bin Arqam. Qala, ya ce ashahidta ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idain ijtama'a fi yawmin? Shin ka taba halartan a lokacin manzon Allah, ka taba halartar idi da ta haɗu da Juma'a a rana guda? Qala na'am, ya ce eh. Qala, ya ce kaifa sana'a? To da haka ta kasance ya manzon Allah yayi? Qala, ya ce sallal ida, manzon Allah ya sallaci idi, thumma rakhasa fil jumu'ati, sannan sai ya sauƙi game da juma'a. Fa qala, sai ya ce man sha'a an yusalli falyusalli, wanda ya so yayi sallah to yayi sallah. Aka ce thumma rakhasa fi maza? Fil jumu'ati, yayi sauƙi game da mi? Juma'a. Juma'a aka ce in baka yi juma'a ba me yake akan ka? Azhar. Idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badl. Ba ku riƙe wannan ka'idar ba? Idan ba a yi asali ba sai a koma game ga mamayinsa. Asali shine kai arwalla, to babu ruwan arwalla, shikenan sai a ce babu sallah. Ya za a yi? Taimama za a yi. Idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badl. Ana gane da kyau ko? Ka rasa kuɗin aure amma kana da kuɗin sayan koyanga, kana da kuɗin sayan baiwa. Wannan a zamanin da muke, sai ka sai baiwa kai ta me yake da suna, kai ta lallabawa. Wannan shine kenan. Yanzu kun babu sai azumi ko? Ka rasa kuɗin aure sai kai ta ka kama azumi ke ta yi. Idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badl. Ana gane da kyau ko? Baka so ka tai juma'a ranar idi, to sai ka yi mi? Sai ka yi azhar. Idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badl. Wannan shine kenan. Kuma wannan rahusar ta shahi kawai ne wanda ya samu mi? Sallar idi. Wanda bai samu sallar idi ba dole sai ya zo ya yi mi? Dole sai ya yi juma'a. Domin in baka yi juma'a ba to kayi bi babu ne. Aihuwar guzuma, uwa kwance ya kwance. Kayi bi babu ne, ba uwa ba riba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. حدثنا محمد بن طريف البجلي حدثنا أصباط عن الأعمش عن عطاء بن أبي رباح قال صلى بنا ابن الزبير. ابن الزبير يا من صلى في يوم عيد، أرانا وتأيدي في يوم جمعة دتي دي دي درانا الجمعة أول النهار فرق إني، ثم رحنا إلى الجمعة. Bayan mun da maraice sai muka je zuwa juma'a bayan sallar idi, shine ma'anan thumma ruhna ila juma'a. Bayan an yi sallar idi da maraice sai muka je juma'a.
Falam yakhruj ilaina, sai Zubair ibn Zubair bai hito muna ba a wajen sallah. Fa sallaina wuhdanan, sai muka yi sallah mu kadai. Wa kana Ibnu Abbas bi Ta'if, Ibnu Abbas a lokacin ya kasance yana a Ta'if. Falamma qadima, lokacin da ya dawo, zakarna zalika lahu, sai muka ambata masa ga abin da Ibnu Zubair yayi, bai hito sallar Juma'a ba. Fa qala, sai ya ce asaba sunnata, ya samu sunna. Wannan hadisin tafarrada bihi me da suna Abu Dawud, Abi Dawud. Haddathana Yahya ibn Khalaf. Wannan hadisin akwai kura sosai a tattare da shi, bari mu kare na biyun duk abin gakin su guda. Haddathana Yahya ibn Khalaf haddathana Abu Asim an ibn Jurayj qala qala Ata'un ijtama'a yawm jum'atin wa yawm fitrin. Ranar Juma'a da ranar sallah karama sun haɗu a rana guda, ala ahd ibn Zubair, a zamanin Ibn Zubair. Faqala, sai ya ce idan ijtama'a fi yawmin wahidin, idi guda biyu sun haɗu a rana guda. Fa jama'ahuma jami'an, sai ya haɗa su gaba ɗayansu. Fa sallahuma raka'ataini, sai ya sallace su raka'a guda biyu. Bukratan, da sahi, lam yazid alaihima, kuma bai ƙara wata sallah akan wa'annan raka'o'in guda biyu ba da yayi, hatta sallal asra, har sai da yayi mi, har sai da yayi sallar la'asar. Wannan shine dalilin wa'anda suka ce ba azhar ba juma'a. Yanda na faɗi haka suke faɗi. Ana gane da kyau ko? Wannan sallar ma haka akai, ba azhar ba juma'a, ana ta ihu ba azhar ba juma'a. Ana gane da kyau ko? Ga dalilin su. Wannan aikin wane ne? Wane ne aka ce bai azhar ba kuma bai juma'a kin ba? Manzo Allah ne aka ce bai haka ba? Wa aka ce yayi haka? Zubair. Wa khairul huda huda Muhammadin ko sallallahu alaihi wa sallam. Sahabi yakan iya yi abu wanda ya saba mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma ya kasance ijtihadin shi ne. Ijtihadin sahabi kuma ba ko da shi ake karɓar sa ba. A qaulu sahabi hujja fi ma la majala lirra'yi fihi. Kenan qaulu sahabi hujja fi ma yadkhulu fihi al-ijtihad. Maganar sahabi hujja ce a cikin abin da akwai ijtihadi, amma abin da babu ijtihadi ba a magana, ba a aiki da mi. Kullun yu'khadhu minhu wa yuraddu illa sahibi hadha al-qabr, kama qala al-imam Malik. Kowa ana karɓan maganar sa, wataran wataran kuma ayi watsi da ita in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To dalilin su shine aikin Ibn Zubair. Shi bai yi sallan Juma'a ba kuma bai yi sallar azhar ba ran da aka yi mi, ran da aka yi idi. To bari mu shi ga yanda manzon Allah yayi. حدثنا محمد بن المصفى وعمر بن حفص الوصابي المعنى قال حدثنا بقية حدثنا شعبة عن المغيرة الضبي عن عبد العزيز بن رفيع عن أبي صالح عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, daga manzon Allah lallai shi ya ce, qad ijtama'a fi yawmikum hadha idani, haƙiƙa a wannan yinin naku idi guda biyu sun haɗu. Faman sha'a ajza'ahu min aljumu'ati, to duk wanda ya so wannan sallar idin da ya ta wadatar masa daga juma'a. Wa inna mujammi'una, amma mu dai kan mu Muhammadawa to za mu yi sallar juma'a. Qala Umaru an Shu'ba, Umar ya ce daga Shu'ba, kuma za ku yi juma'ar ko kuma a'a? Satujammi'una amsa ba zai samu nahu amsa tabqauna fi manazilikum. Ku bani amsa. Za ku yi juma'a ko kuma za ku zauna a gida? Mu dai za mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma duk shekara haka muke yi. Ko da juma'a da idi sun haɗu za mu zo juma'a mu yi sallah, domin haka manzon Allah yi. Sauki ne aka yi, in ka ga dama ka karɓa, in ba ga dama ka karɓa ba. Wannan shine dalilin da yake nuna maka cewa ashe ba ko da yaushe ba ne aiki da rahusa ya himi ya hi falala. Ana gane da kyau ko? Domin akwai hadisin da manzon Allah yake cewa inna Allah yuhibbu an yu'ta rukhasahu kama yuhibbu an yu'ta azaimahu. Allah yana son in yi sauƙi a karɓi sauƙinsa kamar yadda yake so in yi tilasta ayi abu a yi shi. To hadha alhadithu laysa ala itlaqihi.
Domin da a ce wannan hadisin a ko ina yana aiki, to da tabbas manzon Allah da ba zai yi mi ba, da ba zai yi juma'a ba. Dan saboda rishin yin juma'ar shine aiki da mi, shine aiki da mi, shine aiki da rahusa, shine aiki da sauƙi. Kenan ba ko da yaushe aiki da rahusa yake mi ba, yake zamantowa mafifici. Inda aiki da rahusa yake zamantowa mafifici, idan ya kasance rishin yin rahusar zai sa maka tsanani, zai sa maka mashakka. An gane da kyau ko? To a wani lokacin alharaju marfu'un anil umma. Akwai riwaya da ma ta nuna cewa dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu wannan maganar, ya ce musu duk wanda yake so ba sai ya komo juma'a ba, dan saboda lokacin manzon Allah a juma'a da idi mutanen ƙauyukan da suke Madina gaba ɗayansu suna zuwa idi. Idan aka ce su zo idi kuma su koma, in an jima su dawo juma'a, akwai tsanani ko ba tsanani? Akwai tsanani. Sai manzon Allah ya ce to ku an sauka muku, tsaya a gidajenku, ba dole ba sai kun mi, ba dole ba sai kun zo. Dan mi? Raf'an lil mashaqqa, yuridu Allahu bikum al yusra wa la yuridu bikum al usra. Amma kai ga wanda masallacin juma'a yalla ma liman na huɗu ba, kai kememe kace ba za ka zo huɗu ba ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan sai an riƙa sara ana dubin bakin mi, ana dubin bakin gatari. Wannan shine muhimmancin alfiqhu fil ibada, shine muhimmancin fiqhu a addini. Idan kana fiqhu to zaka ga ibadar ka tana albarka. Malam ya ce babu ma yuqra'u fi salati as-subhi yawm al-jum'a. Kenan daga yau duk wanda suka saba yawan tambaye tambaye a ranar juma'a in ta haɗu da idi, dan Allah ku shaha mana lahiya. Ana gane da kyau ko? Ya zamanto a yau an hudda ma kowa wata shakka. In ma shakka bata huta ba to kai abin da kai ka gani shi ya dacewa. Babu ma yuqra'u fi salati subhi yawm al-jum'a. Babin da ya zo game da abin da ake karantawa a sallar juma'a, a sallar asuba ta ranar juma'a. Asuba ta jiya, domin yau a cikin me muke? Asabar muke ko? A kun gane karatun kenan. Kenan asuba da ta wuce abin da ake so a karanta. حدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة عن مخول بن راشد عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الفجر. Manzo Allah ya kasance yana karantawa a sallar asuba yawmal jumu'ati, ranar juma'a, tanzil as-sajada, suratu sajada, wa hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr, da hal ata 'alal insan. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة عن مخول بإسناده ومعناه وزاد. Ya rawaito wannan hadisin da isnadinsa da ma'anansa, amma shi ya ƙara a cikin tasa fi salatil jumu'ati, ita kuma a sallar juma'a yana karanta suratul jumu'a wa idza ja'aka al munafiquna, suratul jumu'a da idza ja'aka al munafiqun. Wannan hadisi dalili ne akan ka'idar malaman ulumul qur'an da suke cewa fawatihus suwari asma'ul laha, fawatihus suwari asma'ul laha. An gane ma'anan wannan? Farkon sura sunan suran ne. Don haka dan mutum ya ce maka kai ni in na fatahana nake, an gane ko? Ka tambaye sa kai wace sura kake a makaranta, sai ce maka in na fatahana nake, kada ka masa dariya, ya faɗi daidai. An gane ko? Domin fawatihu suwari asma'ul laha. In kuma ya ce maka suratul fath yake, daidai ne ko ba daidai ba ne? Shi ma daidai ne. Kenan farkon sura sunan sura, babu lahida an tambaye ka wace sura kake, sai ka zano farkon surar. Amma yana da kyau shi ma a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Yanzu an ce ma wata sura kake, sai ka ce hamim nake. To wace hamin kake? A ta farko kake ko ta ƙarshe kake? An gane da kyau ko? To in ma ta farkon, sai in an kamo daga sama ko in an kamo daga ƙasa. Ka ganin kana buƙatar kai tafsili ko? Wannan shine kenan. Alif lam mim nake, to wace ciki? A hasiban nasu ko kuma zalikal kitabu ko Allahu la ilaha. Wannan shine kenan. Kenan ba jahilci ba ne. Lokacin muna yara in mutum ya ce ga in aka tambayi mutum surar da yake, In ya faɗi farkon surar sai mu mishi dariya, mu ce bai ma san sunan surar da yake ba. An gane ko? Misali an taba sura sai ce tabaraka nake. Yana nufin wace sura? Suratul Mulk. Sai mutum tsire dariya mu ce kaji shahidi bai ma san sunan surar da yake ba. To alhali Hausawa suka ce ƙaramin sani hukumi ne, wannan shine kenan. Babul lubsi lil juma'a. A taƙaice dai wannan hadisin yana nuna sunna ce a asubar juma'a a karanta suratu sajada da hal ata alal insan. Sunna ce a ranar juma'a, a sallar juma'a a karanta suratul juma'a da wace sura? Da suratul munafiqun. An gane da kyau ko? A ba sallar asuba ba, sallar juma'a dai. Sallar juma'a ana karanta juma'a da munafiqun, kamar yadda kuma ana karanta a'la da me? Da a'a da gashiya, sabbi da hal ataka ko? To kenan mu yi na yarinta, sabbi da hal ataka ana karanta su a sallar juma'a. Su kuma asuba ta juma'a ita ce ake karanta sajada da mi? Da hal ata alal insani. Idan nan kaka ce hal ata, hal ata alal insani. Malamai suka ce hikimar karanta su shine sun kumshi bayanin tashin alkiyama da kuma asalin halittar ɗan adam, wanda ɗan adam an halice sa ne a wace rana? A ranar juma'a. Kiyama ita kuma za ta tashi a wace rana? Babul lubsi lil juma'a, babu mai bayani akan wanka domin zuwa juma'a. حدثنا القعنبي عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب رأى حلة سيراء. عمر بن الخطاب ياغا حلة. Da larabci da aka ce hulla shine abin da zai tufatar da kai daga sama har zuwa ƙasa. Riga da wando ana ce musu hulla. Zane da bance ana ce musu mi? Ana ce musu hulla. Kenan ya ga wani komple, larabci shi kuma wanga faransai ne, da Hausa me za a cewa? A ce tuhahi dai kawai a huta ko? To ya ga wasu tuhahi sira'a na nau'in hariri da ake ce ma sira, nau'i ne na harir ake ce ma sira. Ya'ni tuba'u inda babil masjid, yana nuhin ana sai da wannan kayan a ƙofar masallaci. Kun ga tun zamanin sahabbai ma ana talla a ne a ƙofar masallaci. Faqala ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, law ishtaraita hadhihi falabistaha yawm aljum'a, ina ma da a ce ka sai wannan rigar ka riƙa sanya ta a ranar juma'a. Walil wafdi, da kuma alwafd, ay alwafd ma'ana wasu jama'a, wasu baki na jama'a, idan qadimu alayka, idan suka zo maka. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce masa innama yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah. Ai ba wanda yake sa wannan tufafin na hariri sai waɗanda ba su da rabo a lahira. Ana gane da kyau ko? Domin hariri haramun ne ga wa? Ga maza. Hurrima li dhukuri ummati wa uhilla li inathiha. An halatta shi ga mata amma an haramta shi ga maza. Thumma ja'at rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama minha hulalun. Sai wasu tufafi suka zo, suka aka yi ma manzon Allah kyautar irin waɗannan tufafin na hariri kin. Fa a'ta Umar Ibn al-Khattab minha hullatan. Sai manzon Allah ya ba Umar dan Khattab kwamfule guda, ma'ana tufafi guda daga cikin wannan tufafin. Fa qala Umar, sai Umar ya ce, ka sautani ha ya Rasulullahi, ya manzon Allah ka mini kyautar wannan tufafin, wa qad qulta fi hullati ataridin ma qulta, alhali kuma ka ce a kayan atarid, ma'ana kayan nan na hariri, a ran nan ka ce abin da kace, a ran nan ka ce wanda yake sa su shine wanda bai da rabo a lahira, ma'ana ka ce tufafin kahurai ne kuma ni ma ka bani su. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa inni lam akusuka hali talbisaha, ai ni ban baka su ba dan saboda ka sa su. Ana gane da kyau ko? Fakasaha Umaru akhan lahu mushrikan bi Makka, sai Umar yayi kyautar wa'annan kayan ga wani dan uwansa da yake a Makka. An gane wannan hadisin? Bari mu ida sai mu yi dogon bayani. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب أخبرني يونس وعمرو بن الحارث عن ابن شهاب عن سالم عن أبيه قال وجد عمر ابن الخطاب حلة استبرق تباء بالسوق. عمر يا وتريغات استبرق، معنى من سندس واستبرق يا زو أتي القرآن كو دكان شنو إننا حرير.
Ya ga wasu tufafi na harir tuba'u bisuqi da ake saidawa a kasuwa, ma'ana kasuwar da take bakin masallaci. Fa akhadha fa ata biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗauki wannan kayan ya zo da su wajen manzon Allah, fa qala, sai ce ibta hadhihi, ka sai wannan, tajammal biha lil eid wa lil wafdi, dan ka riƙa cin ado da ita a ranar idi da kuma in za ka yi manyan baƙi. Sun masakal hadisa, sannan sai kwararo irin wancan hadisin, wal awwalu atam, sai dai wancan hadisin na farkon ya hicika. Yanda wannan hadisin yake shine, an sabko daga sallar juma'a ne, sai Umar ya biyo bakin ƙofar masallaci, sai ya isko masu talla. Kinan ba lahi ka riƙa zuwa masallaci da kayanka, an kare sallah ka girka can waje. Mu ma sai mun fara yin haka nan, sako kayan tallan mu cikin mota, in an wata dun mai sai ya sayi. Wannan shine. To da Umar ya ga wata riga ana saidawa ta birge su, sai ce ya manzon Allah, da ya ɗauko wannan riga, ce manzon Allah, da ka sayi wannan rigar dan ka riƙa cin ado idan manyan baƙi za su zo maka, da kuma ranar Juma'a da ranar Idi. A nan manzon Allah bai yi masa inkarin haka ba, abin da ya masa inkari sai ce masa ai wannan tufafin kahurai ne, domin haramun ne maza musulmai su sanya mi, su sanya hariri. Kun ga a nan manzon Allah ba yayi inkarin sa sabin kaya ba ne ko kaya masu kyau a ranar Idi da kuma me, da kuma tarben manyan mutane da ran Juma'a. Harir, baka san harir ba? Harir suna ce masa suwa da turanci ko? Suwa ko? Da turanci. Lesuwa. To da Hausa me ake ce masa? Ha? Hariri dai suke cewa ko? To wasu kaya ne wanda tsutsa ke yin su. An gane ko? Wasu tsutsotsi ne ke yin su. Tufafi ne wanda suke masu laushi, in kana sanye da su sai ka ji kaman zigidir kake. An gane da kyau ko? Sai ka ji kaman wata kankara ce aka azama ga jikinka. Don saboda laushinsu, kuma suna kyalkyali, suna ɗaukan idanu. Da an ga mutum da su, to an san ba ƙarami ba ne. Ana gane da kyau ko? To wannan su ne ake ce ma hariri. A yanzu mafi yawanci ba natural ba ne ke da kwai. An gane da kyau ko? Me kishiyar natural? A artificial ne yanzu ko? To yanzu kerawar hannun mutane ce ke da kwai mafi yawanci. Ana samun su amma kaɗan ne ake samu, mafi yawanci kerawar hannu ce, kwaikwayon waɗancan ne. Wannan shine ake ce ba hariri. Daga cikin hikimar da ta sa aka hana su, don saboda sanya su yana ƙara ma mutum alfahari. Yanzu ba hariri ba, ko wata ƴar gizina ka ɗumka ran wani biki zaka je in ka sata sai ka ji kaman ka taka ƙasa. Ana gane da ke ko? Kana ƙozo kana ƙarawa. Wannan shine kenan. To in hariri kasa gaba ɗaya ne ma. Ana gane da kyau ko? Don kana sanye da su, in mutum ya maka izgili sai ka ce kai wannan ya sai maka gida fa. Tufafin da nake saya sun yi maka gida, don tsada ke gare su. To shi yasa aka hana sanya su, su matan ahalarta su sa don saboda me yake da suna, su dama aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, su dama dan haka aka halice su, su zamna gida su ci ado su yi maka bando. An gane da kyau ko? A aza guda ɗaya saman guda, ka shigo ka kalla ka yi murmushi. Ko gafarce ne tuzurai. A taƙaice dai wannan hadisin yana nuna mustahabbi ne a ranar idi da ran juma'a mutum ya riƙa cin ado. In Allah ya maka ni'ima, an gane da kyau ko? Ka yi ƙoƙari duk ran juma'a ka sa kaya masu kyau, ko ka sa kaya tsadaddi ka sa masu kyau. In ma Allah ya maka ni'ima, ka bi juma'a ma ba da ka yi mi, ka yi sabon ɗinki. In Allah ya yi abun, insha Allah duk juma'a sai na yi sabon ɗinki. Ana gane da kyau ko? Ba laihi ba ne. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Wata rana manzo Allah ya ga wani mutum a cikin kaya sai a hankali, kuma manzo Allah ya san mutum ne mai arziki. Sai ya ce masa menene sana'arka? Ya masa tambaya ne ba dan bai sani ba, dan ya gaya masa ne. Sai ya faɗa masa arzikinsa. Sai manzo Allah ya ce masa kuma kake hitowa a cikin wannan kamar? Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'amatihi ala abdihi aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce masa Allah yana son in yama mutum ni'ima ya gami, Ya ga alamar wannan ni'imar a tattare da shi. Kenan ba kowa ba, kai da ci da ke sha da ke kaka ɗauka ma kanka cewa sai ka ci ado. Ana nuhin wanda su yanzu sun wuce zancen abinci. Ana gane da kyau ko? Su bayyana ni'ima da Allah ya musu, wannan ba lahi ba ne, amma ba tare da alfahari ba da me? Da nuna isa. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi. Daga cikin ɗabi'ar mutanen kirki kankan da kai, komi arzikin su, komi irin kayan da suke a sanye da su. Wallahu ta'ala a'lam. Malai ya ce haddathana Ahmad ibn Salih haddathana ibn Wahb أخبرني يونس وعمر أن يحيى بن سعيد الأنصاري حدثه أن محمد بن يحيى ابن حبان حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما على أحدكم إن وجد, me yake akan ku idan ya samu, aw ma ala shakkar rawi ne, aw ma ala ahadikum in wajadtum, wai shin mi wani abu ne akan mutum in wajadtum idan kun samu, shin wani abu ne akan mutum idan ya samu an yattakhidha thawbaini, ya riki tufafi guda biyu li yawmil juma'ati, dan saboda kawai zuwa juma'a, siwa thawbai mihnatihi, banda kayan da yake zuwa wajen aiki da su. Ana gane da kyau ko? Wannan manzo Allah ya faɗe shi ne ga musamman 'yan kasuwa wanda daga kasuwa, daga wajen hirɗansu, daga wajen gyaran motunansu, daga wajen kaza, za su zo da kayansu dukun dukun a masallaci. Sai manzo Allah ya ce musu, me zai rage muku don kun samu su tufafi guda biyu ku aje wanda su kawai don zuwa juma'a ne, bayan tufafin da kuke zuwa wajen aiki da su? Ana gane da kyau ko? Kamar nan ana ce masa al-istifhami at-tawbihi, ma'ana tambaya ce ta nuna aibin abin da suka yi, ma'ana na zuwa da kayan da suke aiki da su na dukun dukun. Mala ya ce qala Amrun, Amr ya ce wa akhbarani Ibnu Abi Habib an Musa ibn Sa'd an Ibn Habbana an Ibn Salam, daga Ibn Salam. Ga wani suna shi ma Salam, shi ma suna ne mai kyau, ana ce ma ana iya sa ma ɗa suna Salam. An gane ko? Salamun qaulan min rabbir rahim ko? Kinan me yake da suna akwai shi a Alqur'ani, suna ne kuma mai kyau. Assalamu. Islam shi ma daban ne. Islam kenan musuluncin gaba ɗaya don ana iya sawa. Salam. Ban taba jin mai wannan sunan ba, Salam. Akwai Salamu? Salami. A wanga bai da ma'ana. A larabci bai da ma'ana Salami. Sai dai Abdussalam ko? Yawwa. To Salamu. Wani zai ce in na samu ɗana Salam, kakanni za su cewa Salamu. Kun san kakanni akwai ɓata suna ko? Wata ran saboda kakanni ka guji sa wani suna. In ba haka ba sai haushi ya kashe ka. In ka sama ɗanka wani suna ka ji yanda Zulƙarnaini, ka ji an jirkice sunan. Ko suna Abdu kaza Abdu kaza, sai ka ji an juye shi an ce Abdu da abin da ya kamata haka. Duka wannan abubuwa ya kamata a ce an kiyaye. Inda kuna da kakanni masu jirkice suna to a kiyaye, a sa sunan da suka iya faɗi dan a kwashe lahiya. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalika ala al-minbar. Ibn Salam ya ji manzon Allah yana faɗin wannan akan minbari. Qala Abu Dawud wa rawahu Wahab Ibn Jarir an abihi an Yahya ibn Ayyuba an Yazid ibn Abi Habib an Musa ibn Sa'd an Yusuf bin Abdullah bin Salam an Nabi sallallahu alaihi wasallam. A takaicen uwa masu girma, wannan babin yana nuna mana ana so a ranar Juma'a a ci ne, a ci ado. Amma mu ba a cin ado sai in za a je wani taro, ba a cin ado sai in ana da wani randevu. An gane da kyau ko? Amma Juma'a wata tsohuwar riga ce kullum ita ce yake jayowa ya rataya. Ana gane da kyau ko? Wannan kuskure ne. Wannan yana daga cikin rishin girmama Allah inda gan kake yi. Sosai Allah ya ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ku suturta kawarku, ku suturta azina a nan al'aura. Amma a wata fasara ana bashi duka, ana iya bashi yake suna ma'anan mutum ya ci ado lokacin da zai zo me? Zai zo a masallaci, musamman kuma a wace rana? A ranar Juma'a. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babu tahalluq yawm al-jum'ati qabla as-salah. Babu mai bayani akan at-tahalluq. Abinda ake ce ma at-tahalluq huwa al-ijtima'u lil mudarasati Wa ta'allum ko kuma wa ta'lim shine haɗuwan mutane domin koyo ko koyarwa. Kenan babu mai bayanin karatu, tattaruwa domin yin karatu ranar Juma'a qabla salati, kamin ayi sallah. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن ابن عجلان عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، daga kakansa ana nuhin Abdullahi bin Amru, da kakansa Abdullahi bin Amru, naha an shira'i wal bai'i fil masjid, ya ce manzon Allah ya hana saye da sayarwa a cikin masallaci, wa an tunshada fihi dallatun, da kuma a yi shelar abun da ya ɓace. Jama'a, dabba ta kaza ta ɓace ko kilaluwa na sun ɓace, a'a, ka bari in an gani sai a baka, ko kuma ka koma can bakin masallaci, jama'a na yadda ke ne, duk wanda ya gani nawa ne. Ana gane da kyau ko? Amma cikin masallaci ba a shela, wannan kuskure ne. Wa an yunshada fihi shi'run, da kuma a yi waƙa a ciki. Waƙa wani ce, kun san akwai waƙa, akwai me, akwai waƙe. Ana gane da kyau ko? To yanzu ma kafin mu fara karatu mun yi waƙe, ba waƙa bace muka yi. Ana gane da kyau ko? Ya tabbata ma a hadisi Hassan yana karanta wa manzon Allah waƙe, yana yaban manzon Allah da kuma yaban rundunoni in za su je wajen yaƙi, kuma a cikin masallaci. Yana sai nuna waƙen waƙa aka hana, ma'ana waƙa wadda ba ta da ma'ana, ba ta da alaka da addini. Wa naha ani tahalluqi qabla salati yawm al-jum'a, kuma yayi hani akan tattaruwa don karatu kamin juma'a a ranar juma'a. Ina masu ikirarin su sun san addini, kuma wai dan an ce a ba da hutu a ranar juma'a wai suna ganin har ma wani wai tunanin shi abun ƙwarai ne yake yi. A Nigeria na ga wannan, akwai wani gari da ake ce ma Kaduna, ko in ce wata jiha wadda sananna ce sosai. Gwamnan da ya wuce ya sa ranar juma'a tana daga cikin weekend. Juma'a da Asabar ko juma'a da Lahadi su ne mi? Juma'a da Asabar da Lahadi su ne ranakun hutu. Aka samu wasu masu ɗimin ƙirji, ai musulunci ma baya da ranar hutu. Ana gane da kyau ko? Da Allah wanda ya fahimci wannan hadisin zai faɗi haka nan? Manzo Allah ya hana a yi karatu a tattaru dan a yi karatu a wace rana? A ranar juma'a, amma kamin juma'a. Bayan juma'a ne aka ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Bayan sallar juma'a ba laihi, amma kamin juma'a manzo Allah ya hana. Wannan nahyu tanzihin ne, ba nahyu me yake da suna nahyu karaha ne, ba nahyu me yake da suna haramin ba. Ana gane da kyau ko? Hani ne na karhanci, makruhi ne. Kenan dan haka idan aka samu gwamnati da ta sa hutu a ranar juma'a, wallahi za mu ce ta yi abin ƙwarai. Domin karatun da ake zuwa kamin juma'a ake shigo bayan juma'a. Inda bayan juma'a ake sai mu ce bayan juma'a ai babu wani laifi a sa karatu, amma kamin juma'a ne shine mi? Shine sunna. Ana gane da kyau ko? Wanda kuma ya kamata a ce ƙasashen musulmai ana haka. Misali mu a jami'a ta musulunci, duk da kun ga ƙasar Niger ce, ranakun hutu juma'a ne da mi? Juma'a da Asabar, ba Alhamis ba, juma'a da Asabar. A ƙasashen Larabawa wanda suka damu da addini, su kuma Alhamis da menene? Alhamis da juma'a, kamar Saudiya. Wannan tsari ne mai kyau da ya kamata a ce don girmama ranar juma'a an yi haka. An ƙare sallah to kowa ya je sha'aninsa. Kenan dai a taƙaice ko karatun addini ma wai an ce kada a yi, kada a taro a yi, balantana me? Balantana na duniya. Wannan shine kenan. Babun fi ittikhadil minbar. Amma wannan a taro a yi ne, amma kai kaɗai ka zamna kai muraja'an ka babu me. Don ba a ce ma karatu at-tahalluq sai in an zamna an taru daga mutum uku zuwa sama, mutum biyu su ma ba a ce musu haka. Na'am. Babun fi ittikhadil minbar, babu mai bayani game da riƙon minbari a juma'a. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن عبد القاري القرشي حدثني أبو حازم بن دينار أن رجالا أتوا سهل بن سعد الساعدي وقد امتروا في المنبر. Wasu mutane sun zo a wajen Sahal bin Sa'ad suna gardama Game da mimbarin manzon Allah, min ma'uduhu, daga wani icce ne aka yi sa, daga wani katako ne aka yi sa. Fasa'aluhu an dalika, sai suka tambaye shi game da wannan. Faqala, sai ya ce, wallahi inni la a'rifu mimma huwa. Da yake shi sahabin manzo Allah ne, sai ce na rantse da Allah ni na san daga wani icce ne aka yi wannan mimbarin. Wala qad ra'aytuhu awwala yawmin wudi'a, kuma na ga mimbarin ranar farko da aka dora sa, wa awwala yawmin jalasa alaihi, kuma ranar farko da ya zamna a kansa. Wannan shi ake ce ma gani ya kori shi, laysa al-khabru kal mu'ayana ko? Wannan shine kenan. Yace na ga manzon Allah ranar da aka kawo mimbarin, a radda ya fara zama a kansa, ga kuma yanda aka yi aka samu mimbarin. Arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila fulanatan, manzon Allah ya tura zuwa ga wance imra'a, wata mata ce, qad sammaha Sahlun, Sahal ya gayi sunanta amma ni na manta. Kun ji adalcin mi malaman hadisi, duk abin da suka manta sun ce na manta. Yace an murri ghulamaki annajjar, akan cewa ki umurci yaranki menize, shine annajjar. Da Hausa me ake cewa menize? Kafinta. Ba yau turanci ne, yau na san turanci ne, kafinta. To mai sassaƙe sassaƙe ko? An gane ko? In babu ku sanya shi a cikin dictionary kin Hausa, ai haka ne ake yi. Mai sassaƙe sassaƙe. Domin kafinta fa ba sai irin na zamani ba. Yanzu hatta wanda suke yin kujeru, 'yan kujeru nan da ake zamnawa, a larabci ana ce musu najjar, ana ce musu kafinta. Duk wanda zai iya sarrafa icce ana ce masa me? Ana ce masa najjar. Ana gane da kyau ko? To masu sassaƙe sassaƙe. An ya'mala li a'wadan, akan yayi mini wasu itace, ajlisu alaihinna, da zan zamna akan su, idza kallamtu nasa, lokacin da zan ma mutane magana. Abin da yasa a nan aka ce ba a ce hutuba ba, dan akwai lokacin da ba hudubar juma'a bace, amma manzon Allah zai sa aka minbari kuma ya haushi yayi magana. Shi yasa ya ce idza kallamtu nasa. Kenan ba laihi ba ne dan saboda an yi wani taro sai a hiddo mimbarin masallaci a zo a hau ai magana, ko wani wa'azi a hau mimbari da abin da ya kama da haka. Duka manzon Allah yana yi. Fa amaratu, sai wannan matar ta amilci wannan, ta umurci wannan yaron nata, fa amilaha, sai wannan abun, wannan mimbarin, min tarfa'il ghaba, daga iccen da ake ce ma tarfa. Al-ghaba sunan wani wuri ne da yake a Madina da ya shahara da itace masu yawa. Kenan sai yayi wannan mimbarin da iccen tarfa da yake a gaba. Thumma jaa biha, sannan sai ya zo ma manzon Allah da wannan mimbarin. Fa arsalathu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tura ma manzon Allah wannan mimbarin. Fa amara biha, sai ya umurci wannan mimbarin. Fa wudi'at hahuna, sai aka aje mimbarin a nan, domin yana musu magana ne a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla alaiha, sai na ga manzon Allah yayi sallah akan mimbarin, wa kabbara alaiha, kuma yayi kabbara akan sa. Thumma raka'a, sannan yayi ruku'i, wa huwa alaiha, yana akan sa. Thumma nazala alqahqara, sannan sai ya sabko da baya da baya. Fasajada fi aslil minbar, sai ya zamna a asalin minbari, ma'ana a ƙasan minbari. Aslu shay'i tahtahu, kina a ƙasan minbari. Thumma ada, bayan yayi sujada a ƙasan mimbari, sannan sai ya koma akan mimbarin. Falamma faraga, lokacin da ya ƙare, aqbala ala nasi, ya fuskanto mutane. Faqala, sai ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama sana'tu hadha, abunda yasa na yi wannan, lita'tammu bi, dan saboda ku yi koyi da ni, wa lita'allamu salati, kuma dan saboda ku koyi sallata. حدثنا الحسن بن علي حدثنا أبو عاصم عن ابن أبي رواد النافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بدنا، lalle manzon Allah lokacin da jiki ya kama sa, ma'ana ya fara yayi nauyi. Qala lahu Tamimun, domin da mutum ya kai shekara 50 to girma yana sabko masa. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Duk rejim kin da zaka yi sai dai kai tai, sai dai a dan rage.
Ana gane da kyau ko? Amma dai wannan nauyin sai an yi shi. In dai Allah ya halice ka da sifa wadda take me yake da suna ba ta asali rishin nauyi ba. Yace ala attakhidhu laka minbaran, shin bazan riƙan maka minbari bazan yi kan maka minbari ba ya rasulullah, ya ma'aikin Allah? Yajma'u aw yahmilu, minbarin da zai ɗauke ka, yahmilu izamaka, minbarin da zai ɗauki kasanka. Qala bala, sai ya ce eh. Fattakhadha lahu minbaran, sai yayi riƙan ma manzon Allah, ma'ana yayi ma manzon Allah minbari mirqataini, ai za darajataini, shine mirqataini, minbari wanda yake da matattakala guda biyu. Wannan hadisin yanda yake shine asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko ba akan minbari yake huɗu ba, ba akan mi yake huɗu ba, akan mi, akan dutsi ko? Farko akan dutsi manzon Allah yake huɗu ba, sai da ƙarshe yasa a yi masa minbari, wanda ya zuma a me yake da suna a hadisi, dutsen lokacin da aka ɗauke shi aka maida shi a wajen masallaci, manzo Allah ya koma yana sallah akan me ake ce masa, akan wannan sabon mimbarin da aka masa. Manzo Allah na cikin huɗu ba sai ya fara jin shashsheka, sai mutane suka fara jin shashsheka, kamar yadda ka san tukunya in tana tafaso, ana gane da kyau ko? Kamar yadda dai za a shirga ma yaro kashi a hana sa ihu, zan buga maka kashi kuma in hana ka kuka. To in ka hana shi kuka ba za ka hana shashsheka ba. To sai aka ji ana shashsheka, ko da mutane suka leƙa sai su ga dutse ne ga ita irin motsa wannan ma da ake hakan gai ana shashsheka yana yi. Manzo Allah sai ya sabko daga kan mimbarin sa ya zo rungume wannan dutsen, ya ba shi haƙuri ya shafa shi. Da manzo Allah ya komo akan mimbari sai ya ce musu kuka ne yake dan na sabka daga kansa, da a ce ban ba su haƙuri ba da sai tashin alƙiyama yana wannan kukan. Da duk in mun je Madina sai mun je kallon dutse mai kuka. Ana gane da kyau ko? Amma idan muka gan shi sai zaman to muna wa'azi. Dutse na kuka dan saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ina gani, ina ga kai, ina ga kai wanda aka halicci aljanna dan kai, wanda kai ne ka ci amfanin manzon Allah ya da kowa, domin ta hanyar shi ka san me, ka san musulunci. Nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthan fil ardi tu'badu, fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqil al-muhannadi, فأنذرنا نارا وبشرنا جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, so na haƙiƙa ne ba na cika baki ba. A taƙaice dai wa masu girma, huɗu ba akan mimbari sunna ce. Wasu ma malamai suna ganin wajibi ne huɗu ba akan mi, don ba a taɓa rawaito manzon Allah yayi sallah huɗu ba, yayi huɗu ba akan mi ba, ba akan mimbari ba. Wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice dai mimbari sunna ce, kuma daga cikin sunnan mimbari ya kasance yana da matattakala guda uku, ɗaya, biyu, ta ukun ya kasance ita ce za a zamnawa a kanta. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce babu mawdu'il mimbar, babu mai bayani ina ake ɗora mimbari. حدثنا مخلد بن خالد حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال كان بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, يا كسنتي tsakanin mimbarin manzon Allah wa bainal ha'iti, da kuma tsakanin gina, ka kadiri mamarri shati, kamar gwargwadon wucewa ko kuma biyawa ta ‘yar akuya ce. Ana gane da kyau ko? Abin da ake nihi shine mimbari a ko da yaushe ana kawo sa kusan gina, kusan bango, ba a kawo shi a tsakiyar masallaci nesa ga gina. In an kusanto da shi ga gina kuma ya kasance an bar wata 'yar hanya tsakanin mimbarin da me, mimbarin da gina. Wannan shine abin da me yake da suna yake nunawa. Hikima da ta sa ake yin mimbari, malamai suka ce akwai hikimomi guda uku da yasa ake yin mimbari a Juma'a. Hikima ta farko suka ce litahqiqi albalaghi, litahqiqi albalagh, dan saboda a tabbatar da an isar. Domin in mutum yana akan abu wanda yake sama, in yana magana sautinsa zai himi, zai yi ɗaguwa fiye da yana mi, yana a ƙasa. Wannan ita ce hikima ta farko. Hikima ta biyu, Ziyadatu sha'nul khatib shine dan ƙara girmama al'amarin mai huɗuba. Ana gane da kyau ko? Dan ƙara girma, dan ƙara al'amarin mai, ma'ana dan saboda mai huɗuba ya bambanta da me, da sauran gama garin mutane. Idan da a ce misali karatun gama da muke, idan da a ce nan zamanin ne nake, wanda suke a can kusan ƙofa ba za su ji da kyau ba. Bayan haka kuma me yake da suna, ba za su ba abin muhimmanci yadda ya kamata ba, fiye da yadda ina sama ana kallo na daga nesa. Na gaba shine ziyadatu huduru qalbil ma'mum, dan saboda ƙara halarto da zuciyar mamu, domin in kana sama mutane suna ne suna kallon ka. Mun gani ku akan cewa me yake da suna, kullama kathuratil hawasi fi ta'limi kullama tahaqqaqa ta'allum. Ka'ida ce ta malaman tarbiyya. Duk lokacin da aka samu ido da kunnuwa suna halartar karatu, to karatu ya fi shiga fiye da a ce ɗaya daga cikinsu ne. Da a ce kallo ne kawai kuke baku saurare, karatun je amfani? Da saurare ne kawai kuke baku a kallo, to ba za ku mai da hankali da kyawu ba. In aka samu duka biyun sai hankali ya me, sai hankali ya komo. To wannan kenan kaɗan daga cikin hikima ta me, hikima ta yin mimbari a me da suna a ranar Juma'a. Wannan da yake nuna mana duk abin da kaga addini an yi, to akwai hikimar da ta sa ake yin sa. Wallahu ta'ala a'lam. Yan uwa masu girma, akwai sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko shine gobe in Allah ya kai mu a sabon masallacin mu na Markazul Iman, wanda yake a nan hanyar gidan Albade kamin a kai rumfon turare. Akwai filan ma wanda muka yi a wannan juma'ar, wanda suke kalli filankin suna iskai kansu. Muna da wa'azi a gobe insha Allah. Akwai manyan malumai da muka gayyata a masallacin, akwai Dr. Kabiru Yunus da kuma Sheikh Faisal Shu'aib, Sheikh Faisal Abdulrazak. Za su gabatar mana da muhadara a can kuma musamman a bisa kan al-imanu bainal madahibi al-islamiyya ko al-firqi al-islamiyya. Ma'ana dai za ta kasance ne akan aqida. Muhadarar za ta kasance bayan magriba kai tsaye insha Allah. Kenan mun gayyaci jama'a kowa da kowa. Sai sanarwa ta biyu kuma, za mu buɗe halka ta karatun aqida da tauhidi a masallacinmu da yake Sonisi, masallaci na khamsu salawat. Domin akwai masallaci na khamsu salawat wanda nake ba da sallah a ciki tun yake da suna tun da jima, tun lokacin da na zo a Yamai. To can za mu buɗe halka wanda a da can muke yin tafsiri. Za mu buɗe halka ta karatun aqida, za mu fara da littafin usulul thalatha. Duk littafin da muka ƙare, in za a sa sabo, za mu yi ƙoƙarin ganin mun so littafin kyauta a raba wa mutane. Shi yasa a yanzu ma littafin da za a yi an so shi za a raba ma wanda suka halarta. Na san wurin yana da nisa, wanda ba za su samu daman zuwa ba su yi ƙoƙari dai su tabbatar suna cin group don saboda samun karuwa. Littafin usulu salasa littafi ne wanda duk lokacin da kai karatun shi sai ka samu wata fa'ida. Akwai malamin da yake a ɗaya daga cikin harami, na manta harami ne na Makka ko na Madina, aka ce shekarar shi 30 ina tsammani ba littafin da yake karantarwa in ba littafin usulu salasa ba. In ma an sa wani littafi to sai ya zamanto suna'i ne, amma asalin da shine littafin me, shine littafin usulu salasa, dan saboda me, fa'idar da ke da kai a cikin sa. Muna fatan Allah madaukakin sarki. Shi kuma wannan kowace ranar Lahadi, shi ma dai bayan sallar magariba insha Allah. Kuma a sati mai zuwa shi ma akwai wani albishir da za mu zo muku da shi insha Allah in komai ya daidaita. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.